Alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da nake karanto muku littafin Aisha Humaira, littafin da Maman Mama ta rubuta, ni Bilki Sani nake karanto muku. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a daidai inda Abba ya gyaɗa kai alamar gamsuwa, ya ce, "Na gode, Allah ya bar zumunci." Amma kafin mu ɗora, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe a tashar mu ta MD Asnanic da Najma TV. Aisha Humaira, littafi na 7. Ranar weekend ne dama, don haka duk suna gida. Aisha tana kicin tana girki, Umma da Khadija suna falo a zaune. Khadija tana ta chatting ɗinta a waya. Abba ya shigo, suka gaishe shi, amsa, ya ce, "Ina Aisha?" Umma ta ce tana kicin. Daga haka ya juya ya fice, sai ihun Aisha suka je daga kicin. Da sauri Umma ta fita ta tarar Abba ya saka Aisha a gaba, sai jibgar ta yake tamkar Allah ya aiko shi, abin da bai taɓa yi ba. Da ƙyar Umma ta ƙwace ta, dan sai da ita ma ta samu nata rabon dukan. Aisha kuka take kamar ranta zai fita. Khadija ko fitowa tsakar gida ba ta yi ba, dan ta san abin da ya faru, tunda tana da labarin zuwa abokin Abba tun kafin ya zo din. Ana cikin haka suka ji sallama, ya kuma Sadiya ya ce a gurin Abba, su biyu iyayen su suka haifa. Tana shigowa da salati ta ajiye kullile da hannunta, ta ƙara su tana riƙe Abba. "Zayyan, baka da hankali, me ta yi naka zaka kashe ta?" Yana wuce ya ce, "Gwara in kashe ta in huta yayi da a ce yar ciki na ta jawo min abin kunya, gwara a ce babu ita a duniyar baki ɗaya." Gwaggo ta ce, "Me yayi zafi haka? Wani abin kunya za ta jawo mana?" Sama sama ya ba Gwaggo labarin abin da ya faru da kuma rahoton da aka kawo masa. Ta saka salati tana tafa hana yau na ga abin da ya fi ƙarfi na ni Halima. Yanzu yarinyar nan dama ashe munin ki ba a fuska kaɗai ya tsaya ba, yanzu dama har zuciyar ki mummuna ce. To wallahi ki gyara tun kafin lokaci ya ƙure miki. Yar uwar taki zaki wa bakin ciki. To mu dai wannan ba halin mu ba ne ba, daga kamanni har halin ba namu ka ɗauko. Umma ta bi ta da kallo don ta san abin da take nufi, amma da yake ita ba mai son rigima ba ce, sai ta yi shiru ba ta tanka mata ba. A lokacin Khadija ta fito daga falo da gudu ta faɗa cikin Gwaggo tana ƙaƙalo hawayen ƙarya, ta ce, "Gwaggo, kin ga abin da Aisha ta yi min ko?" Nan Gwaggo ta fara jijjiga ta alamar rarrashi tana cewa, "Rabu da ita, 'yar arziki irin albarka, aniyar ta ta koma kanta. Shi munafunci ai dodo ne, mai shi yake ci, gashi na tun yanzu ta fara gani a kansa." Aisha rana haddara tana kuka, ba wai dukan da aka yi mata ne ya saka ta kuka, bakin cikin sharrin da aka yi mata ne. Yanzu ta tabbatar cewa ko ta faɗi cewa ita ta rubuta Khadija SSE ba za a yi ta ba, cewa za a yi bakin ciki take yi mata, wanda shine abin da ya fi komai ɓata mata rai. Ranar Monday suka shirya za su ta. Abba ya kalle ta ce, "Ina za ki je? Aikin gama zuwa gurin abincin nan kenan har abada da wani na ki na munafurci." Ya kasa ƙiyar Khadija suka fice. Da mama ta ji shiru Aisha bata zo ba, sai ta kira ta a waya. Aisha tana ganin kiran ta ji hawaye ya tau mata, ta katsa kiran dan ba za ta iya ɗauka ba. Sai ga mama ta kira a wayar Umma. Umma ta ɗauka suka gaisa, ta ce, "Aisha kuwa lafiya? Allah ya sa dai ba rashin lafiya take ba." Umma ta ce, "Ai Aisha ba na jin za ta sake zuwa gurin ku." Dan ta ba mama labarin duk abin da ya faru. Nan take mama hankalin ta ya tashi, ta rantsuwa Umma cewa ƙarya Khadija take. Umma ta ce, "Na sani, amma ya zan yi? Kirikiri na san Aisha ce da gaskiya, amma babansu ba zai saurare ni ba." Mama ta ce, "Amma kuwa kin bani kunya, shi din waye da mace ba za ta juya shi ba. Kuma yanzu shiru ɗin da kike kamar kin ba ita Khadija lasisin ci gaba da abin da take aikata kenan. Idan ta lalace ai taron za ku yi kukan ke da shi." Aisha tana gefe duk tana jin hirar da ranta yana ƙara yi mata zafi, saboda ta san umman su ba za su iya ta komai ba, sai dai ta shiga ɗaki ta yi kuka. Aisha ta tashi ta koma ɗakin ta zauna tana lissafi. Nan take ta yanke shawara, ta ɗauko wayar ta kira namba ɗin Nura, har ta katse bai ɗauka ba. Ta sake kira, still bai ɗaga ba. Sai ta ajiye ta kwanta a gefe. Bata jima ba sai ga kiran sa ya shigo, ta ɗauka da sallama, ce, "Ranke da sai kika tuna da cewa na baki namba ta ko?" Direct ta ce masa, "Nura, ka ce kana so ka zama friend ɗina ko?" Ya dariya ce, "Ai na riga na zama ma, ke ce har yanzu baki san ba." Ta ce, "To inda gaske kake, ina so ka zo gidanmu in an jima, akwai maganar da nake so ne da kai." Da sauri ya ce, "Allah ya kai mu, amma ban san address ɗin ku." Ta ce za su turo masa a text. Daga haka sai sallama, suna ajiyewa ko ta rubuta masa text ta tura masa. Ana yin sallar mangariba ko sai gashi ya zo ya kira ta a waya, ya gaya mata, sai kawai ta ji wani iri a ranta. Shekarar ta kusan 21, amma ba ta taɓa zuwa zance ba. Yau ma kuwa ba wai saurayin ta ba ne ba, kawai dai alfarma take so ta nema a gurinsa. Abu na biyu kuwa kuma Nura bai taɓa ganin fuskar ta ba, tana tsoron kar ya gabata da kyau ya ci mata mutunci ko ya mata dariya. Amma haka ta daure ta saka a ranta cewa mistake ɗinta za ta gyara, kuskuren ta ne ya kai Khadija jami'a, don haka ita za ta fitar da ita. Doguwar riga a tamfa ta saka, ta ɗan gyara fuskarta, amma ba kwalliya ta ba, a ganin ta menene amfanin kwalliya? Ta saka hijab ɗin da ta fita. Akan mashin ɗinsa ta gan shi, ta tsaya kawai tana kallon sa nan ta ga reaction ɗinsa. Farko da ya kalle ta sai ya ɗauke kai ya ci gaba da danna wayarsa, sai kuma ya ɗago da sauri ya sake kallon ta. Ga mamakin ta sai ta ga ya shi baki yana murmushi ya ƙaraso inda take. "Yau dai na ga fuskar nan da ake ta ɓoyewa kullum." Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jiran comment. Sai ta ji ya sake cewa, "Yanzu dai tun da an bar na ga fuska, hakan yana nufin na shiga line friends kenan." Ta ɗan murmushi ta ce, "Eh, congratulations." Ya murmushi ya ce, "Thank you so WhatsApp. Kin ce wata magana ce ko? Ta ce, "Eh, wani taimako nake so kai min dan Allah. Ina yarinya da muka taɓa maganar ta?" To ba ƴar ƙawar Umma bace ba, ƙanwata ce, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Ya saki baki yana mamaki, nan ta bashi labarin duk yadda al'amura suka kasance har abin da ya faru ranar Saturday. Fuskar Nura cike da tausayi Aisha ce, "Yanzu me ke so in yi akai? I will do anything for you in dai akan gaskiya ne." Aisha ta ji daɗin maganar Nura har cikin ranta, ta gaya masa duk plan ɗin ta yi dariya ce, "Wannan duk mai sauƙi ne, an gama." Daga haka suka yi sallama suka rabu. Ko sati ba a yi ba ko saƙon Nura ya iso, tunda Aisha ta ji message suna shigo mata ta WhatsApp ta san saƙon ta ne ya zo, dan saboda su ma ta buɗe WhatsApp ɗin. Kuma duk tunda ta buɗe babu wanda ta yi magana in banda Nura da ta ga ta buɗe WhatsApp ɗin. Ta buɗe tana duba pictures ɗin Khadija ne da maza iri iri, duk babu wanda take da suturar kirki a jikinta. Wasu kayan ma sun fi wanda Aisha ta ganta da su, ga manyan wayoyi a hannunta har da bidiyo ɗin ta wani yana kai mata cakulkuli tana dariya. Ta ji zafi a ranta har sai da hawaye suka zubo mata shi Khadija ta zama haka. What has gone wrong a tarbiyyar? Ta san dai Abba yana shagwaba ta, amma bai kai yadda za ta yi wannan lalacewa ba. Abu ɗaya da ta fi zargi shine ƙawaye, wayewa da kuma uwa uba social media. Dan tun Khadija tana irin mitsitsa da take riƙe waya, don haka babu irin social media ɗin da ba ta da shi. A social media ko babu irin ƙawaye ko abokan da ba a haɗuwa da su, musamman ga kyakkyawar budurwa irin Khadija, sai wanda Allah ya kare kawai. Kamar ranar nan haka ta bari sai da suka haɗu suna cin abincin dare, sannan ta ɗauko wayarta ta buɗe pictures ɗin ta ajiye wa Abba a gaban sa, yana fara duba ya watso Khadija wani mugun kallo, ita ko mata juya da sauri ta kalli Aisha irin kallon nan nan wata hafin you ai tun kafin ya gama ganin hotunan ya sauke wa Khadija mari mai kyau a fuskarta. Ta riƙe kuncinta tana jira abin da zai biyo baya. Abba magana ma kasa yi, Umma ce mai cewa, "Lafiya Alhaji, me ya faru, menene a wayar?" Bakin ciki bai bar Abba magana ba har sai da ya kai kan wani hoto, nan ya yarda waya yana salati, "Alhaji Muntari, yanzu har da abokina a lalata min yarinya." Da sauri Umma ta sunkuya ta ɗauke, ita ma sakin ta yi ƙasa tana salati. Aisha ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ban so ku gani ba, amma na ga maganar fatan baki ba za ta yi tasiri ba, shi yasa na nuna muku hotuna." Da sauri Khadija ta miƙe ta hanyar ɗaki da gudu. Ai kuwa kafin ta kai ɗaki Abba ya damƙo ta, jikinta sai kakarwa yake, dama sai ita matsorociyar duka ce tun suna yara. Tun kafin a fara dukan ta ta fara kuka, "Abba na tuba, ka yi min ruwa, wallahi ba zan sake ba, dan Allah Abba na ka yafe min, kar ka da ke ni." Ai kuwa sai da ta samu rabanta, dan da ƙyar Umma da Aisha su ƙwace da ya sa ta yana hakke ce, "Khadija, abin da kike aikata kenan, ashe abin da na kai ki makarantar ki kenan, likitan da kika yi min alƙawarin zaki zama kenan, ki ga ma a gidan uban wa ke samu waɗannan kayan da ke saka?" Ta kasa bashi amsa tana kuka. Ya ja waya zai ci gaba da jibgata, ta ce, "Abba wallahi siya nake, waɗansu kuma ƙawaye na ne suke bani a hostel, gurin ƙawata Hannatu nake ajiya." Umma dai ta riƙe baki kawai tana hawaye. Abba ya ce, "Yanzu wannan hoton da na ganki a motar wani gidan uban wa kuka je?" Ta ce, "Abba wallahi ba inda muke zuwa, supermarket muke zuwa, wani lokacin kuma gurin cin abinci." Abba ya ce, "Daga nan kuma sai su tafi da ke gidajen su ko da gidan wa da gidan wa ka taɓa zuwa?" Da sau ta ce, "Wallahi Abba ban taɓa bin kowa gidan su." Dai shaƙi ta ce sai ofis ɗin suke bin. Ta ce, "Abba dan Allah ka yarda da ni, wallahi ban taɓa yi ba." Da mamaki suke ce, ya ce, "Baki taɓa yi mai ba, wato kin san magana da nake yi ma har kin san ki ce ma baki taɓa yi ba ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni Zayyan yau ne nake gani a gidana." Ya zauna akan kujera kawai yana kallon Khadija da take ta gurshe shan kuka. Ya jima yana kallon ta sannan ya ce, "Da kin gama karatu, kuma ban yarda ko ƙofar gida ki sake fita ba." Daga nan ya kama hanyar fita. Umma ta ce, "Ina zaka je haka kuma Alhaji? Ka bari ka huce tukuna." Ba tare da ya kalle ta bace, "Gidan Alhaji Muntari zan je, sai ya san cewa da ni yake zancen." Ya saka kai ya fita. Khadija ne tana da kushi tana da kukanta, jikinta duk ya girbi abinka da farar fata. Umma ta zauna ta cikin ga irin ta ko Khadija, kin ga cewa ƙarya babu inda za ta kai, yanzu ke abin da kike kin ɗauka cewa daidai ne kenan. Khadija ta matso ta dafa kafar Umma ta ce, "Dan Allah Umma ki ba Abba haƙuri ya bar ni in ci gaba da zuwa makaranta. Wallahi na tuba na daina, ba zan sake kula kowa ba Umma na, wallahi ina son karatun nan fiye da komai Umma, dan Allah kar ki bari a raba ni da karatu." Aisha dai ta tashi ta shige wata ɗaki ta bar sa. Tana ɗakin ta dawowar Abba, sannan ta ji shi yana ta bambamin faɗa a tsakar gida. Har ta gama shirin kwanciyarta sannan sai ga Khadija ta shigo, har yanzu shashshekar kuka ta tsaya a tsakiyar ɗakin tana kallon Aisha ta ce, "Ban taɓa tsammanin cewa kamar yadda fuskar ki take mummuna haka zuciyarki take ba. Kin yi nasarar raba da abin da fi so fiye da komai a duniya, ki riƙe wannan a zuciyarki. Ni Khadija na yanke alƙawarin yadda ka raba da abin da na fi so fiye da komai, ni ma sai na raba ki da abin da ka fi so fiye da komai." Daga haka ta juya ta fice. Aisha ta jima idan ta biyu ba ta yi bacci ba, ta san cewa abin da ta yi daidai ne, amma kuma why she is feeling bad inside. Bara mu ɗan yi magana akan lalacewar Khadija. Ni kika ganin ya lalata ne? Ina ganin lalacewar ta faru tun tana yarinya. Yadda mutane suke kuzanta kyanta sannan ake muzanta ƴar uwarta a gaba da wanda ne yasa ta saka a ranta cewa she can do anything she wants saboda ita kyakkyawa ce. Yawan kyakkyawa ƙawaye barkatai shi ma ya ƙara taimakawa.
Wajen lalacewa ta, don duk sanda mutumin da bashi da zuciyar kirki ya haɗu da ƙawa ko aboki lalatacce, to tabbas zai rinjaye shi shi ma. Abu na uku, rashin saka ido daga ɓangaren iyayenta. Abba ya shagwaba ta, Umma kuma ta zuba mata ido tana abin da ta ga dama. Wannan ne ya saka tun kan tafasa har ta ƙone, don kana yi wa yaron ka nasiha ba shi kaɗai ne tarbiyya, sai ka saka idon ka sosai akan shiga da ficinsa da kuma irin mutanen da yake mu'amala da su. Dan rana ɗaya za a zo a warware maka duk tufkar da kai. Kuma shi itace tun yana ɗanye ake tankwasa shi, in ya bushe sai dai ya karye. Allah ya sa mu gane. A nan na kawo ƙarshen littafi na bakwai, sai ma haɗu da ku a littafi na takwas.